Warhaka, sannunmu da arzikin ƙara kasancewa tare da ku a cikin shirin nan na Daga Masu Kallon Mu. Shirin da ke zuwa muku daga nan BTV Hausa, shiri ne kuma wanda ya saba taɓo al'amuran yau da kullum. Inda a yau za mu yi duba ne akan wannan maudu'i. Shin a matsayinka na namiji, ya za ka kwatanta tsakanin matan aure da take aiki da wanda bata da aiki?
Bambancin matar da take fita aiki mai aure da wadda ba ta fita. To ni gaskiya ƙalubale ɗin da nake gani kuskure ne namiji akan a ra'ayina, ba ni da ra'ayin in ban mace tana matata ta fita aiki saboda dalili da yawa a tattare da ni. Abu na farko, ina ganin idan har matata zan fita nema ita ma ta fita, to ya rayuwata za ta kasance a matsayina na mijinta?
Eh to, abun ya danganta inda halin na macen take, domin kamar inda ni nike gan, in na mace ta fita je neman abu ta kawo gida domin ta taimaka ma gidan, ni na gan ba laifi. Amma wani tsoron da mutane suke yi wani lokaci da kamar suna hana matansu fita samuwa, kar a ce wai garin na mace ta fita mai aure ta je neman abin da za ta zo ta taimaka ma iyalanta, a haɗu da masu cuta a rayuwa da za su iya kawo ma gidan rashin lafiya. Rashin lafiya inda ce kila na mace ta same miji da ba mijinta ba ko namiji da ba nata ba ta fara mu'amala da shi, kaga ta kawo cuta gidan kenan.
Ko da yake ka san kowa da ra'ayin shi, amma ni duka biyun ina ba su muhimmanci. Saboda me? Ka gan ita mace da ta zaɓa cewa tana son ta zama full house wife, tana dalilin da ya sa. Ita kuma wanda ta zaɓa ta zama tana hita, akwai abin da take ko sana'a ko kuma a ce aikin ofis haka, ita ma tana da reason nata. Amma comparing, ka san dai duk abin da aka ce support, kamar yanzu wanda take zuwa akwai office take zuwa ko kuma tana sana'a, tana ɗan taimaka ma mijin kenan. Duk da yake ko one or two things za ta dinga taimaka ma shi mai gidan da ke. Amma aka ce full housewife, ka san cewa komai dai kanka kenan.
To ban san iya abin da za a iya cewa wanda za a iya haɗa su a ce an daidaita su, tunda ana maganar kamanceceniya, shine kasanto kowace ana aurenta ne. A nan ne kawai suke da kamanceceniya.
To kamar ya danganta yadda ta samu kamar ƙarin gwiwa daga wurin mai gidanta da kuma iyayenta. Duk da tana ƙarƙashin dai mai gidanta koya ne, to sai ta samu goyon baya a wurin iyayenta.
Ƙalubalen ita duk lokacin wadda take fita aiki, na farko wata za ta iya taimaka ma ita, kuma wadda ba ta fita za ta iya zama a gida. To ƙalubalen shine akwai lokacin da wata na rayuwa za ta ɗauke ka baka da shi. To yayin da wannan matar taka da take fita aiki za ta iya taimaka maka. Ƙalubalen kuma idan har aka ce ba ta fita ko ina, yayin da kai ma baka da shi, to zai tashi gabaki ɗayan ku da kai da ita duk babu me.
Ka san namiji ma wayansu su suna da bala'i a rayuwarsu, domin ya sani na mace nan tana buƙata abun nan kuma yana da shi da zai bata, sai ya zo ya nema ta ta bashi wannan dama saboda ya bata. Ka gane? To wayansu kuma masu ƙarfin komin yaya yayi mata ba za ta canja ba, amma wanda bata da ƙarfin, ƙaramin abu sai ka gan ta faɗi.
Macen duk da take tafiya aiki, na farko dai za ta kasa a wajen kula da yaranta. Za ta kasa a wajen tabbatar da soyayyar da take tsakanin 'ya'ya da iyaye, tsakaninta da yara. Sannan za ta kasa a wajen kula da mijinta yadda ya dace.
Na farko dai ba zai wuce time ba, saboda ka san dai ba za ka iya cewa kana da lokacin ita wanda take tana hita ta je aiki ba, saboda me? Wannan aikin nan dole ta zare mata lokaci ta bashi, ba wai kowane lokaci ka ce kai ke da dama a kanta ba. Inda take aiki da ake biyan ta albashi, dole zai kasance su ma suna da alhaki a kanta akan lokutan da za ta yi amfani da shi a gida ko kuma lokacin da za ta fita je aiki.
To gaskiya a ra'ayina, idan son samu na ne, na fi son macen da Za ta zauna a gida ba ta zuwa ko ina.
Ita ko ba komai dai an kai dai kamar mara aikin za ta fi tasiri, saboda kamar ba ta yi ƙarfi ba sosai, za ta fi sauƙin kula da kai da kuma kai ma ta bi umarninka yadda ya kamata, kuma ta tabbatar da ƙarƙashin ka take, kai ke mata komai. Amma bisa ita mai aiki za ta ga kamar tana da ƙarfin yi ma kanta hidindimun yau da kullum, ba lallai sai ta saurare ka ba.
Lallai idan za a bani zaɓi akan wacce ce zan aura ko kuma in ba wani shawara akan wacce zai aura tsakanin mai zuwa aiki da mara zuwa aiki, zan ba shi shawarar ya auri wacce ba ta zuwa aiki domin ta kula da haƙƙin ibadar da Allah ya ɗora mata.
Yi mana, domin wani lokaci sai ka gan wata mata aure abin da take ma mai gidanta, kila kai kana buƙatar matanka ka taimaka kuma ba ta yi maka. Za ka ga in ka haɗu da wata mace a waje tana biya mai gidanta irin buƙatar da kai ba a biya maka, wani lokaci za ka iya yin sha'awanta.
Eh, yana da tasiri musamman ga abokai. Kai in za ka zaɓi mata auren, to idan abokanka suka riƙa yaba ta, ko da son ta da ke zuciyarka bai kai 75% ba, to suru yanda abokanka ke yaba ta ko suke son ta, to zai iya kai 100% ma.
To wannan dai gaskiya 'yan boko sun fi yin wannan. Duk wani ɗan boko za ga yana da ra'ayin matarsa ta fita aiki, 'ya'yansa su fita aiki. Amma wanda dai kurin aka yi karatu dai za a karanta, za a rubuta, kurin za ga mutum shi ya fi gane kasuwanci, yadda zai yi kasuwanci ya fita ya kawo zuwa gida.
Kamar yadda na faɗa, ka san ra'ayi ne. Waɗansu su saurari mutane, waɗansu kuma kawai su abin da dai suka san cewa zai faranta musu rai shi za su yi. Amma kamar ni yanzu, ai kayan in ce ma zan saurari mutane, zan fara tambayan kaina ne, ya nake a wannan decision da zan make, ta fi man koya. So in kai ka san cewa lahiya lau ne, ai duk abin da za a faɗi can ko ra'ayin mutane can bai shahe ka ba. To amma in ka duba, sometimes in za ka ce ka bi mutane, kowa zai kawo ma dalili.
Ok, to in abin na farko ka ga ita na mace tana son ka da gaskiya, domin in na mace tana son ka da duk rayuwanta, da shi babu shi tana son ka, ba wanda zai iya zo ya yaudare ta, domin shi yana da shi, kai baka da shi, ta ce wai ta ajiye ka ta bi shi.
Ya danganta da wane ne yake neman, yake ƙoƙarin zaɓen mata auren. Amma dai asalan ita maganan zaɓi na mata aure wani abu ne wanda kowa ba na tsammanin akwai wani wanda yake tasiri, saboda abu ne wanda yake ta'allake da soyayya.
Iya abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin na Daga Masu Kallon Mu, da fatan da ni da ku mun ji daɗin yadda shirin ya zo mana. Idan haka ne, sai ku danna mana alaman ƙararrawa domin sanin dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.